أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايعك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Juma'a. A yau muna 11 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya daidai da 23 ga watan huɗu, miladiya 2021. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, a jiya mun tsaya kan aya ta 26. A yanzu insha Allah ta'ala za mu ɗora akan aya ta 27. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم، ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Na'am, bayan alhuda-huda ya dawo ya ba da labarin irin abin da ya gani, wanda shine uzurinsa na rashin halartar taron da Annabi Suleiman ya ga bai gan shi ba. Ya ba da labarin cewa ya je wani gari da ake kira Saba, ya kuma samu wata mace tana mulkin su, wadda duk wani abin da mai mulki yake buƙata a wannan lokaci an bata. Tana da gadon mulki mai girma, sai dai kash ya same ta da ita da mutanenta suna bauta wa rana, suna yin sujada ga rana koma bayan Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma shaidan ya ƙawata musu wannan aiki, ya kange su ga tabarkin gaskiya, har ya zama na ba sa shiriya, ba sa yin sujada zuwa ga Allah wanda yake fitar da koyayyen abu wanda yake cikin sammai da kasai, kuma yake sanin abin da yake suke koyewa da abin da suke bayyanawa, wanda shine Allah wanda babu abin bautawa da cancanta da gaskiya sai shi, kuma shine ubangijin al'arshi mai girma. Bayan ya ba Annabi Suleiman wannan labari, qala, sai Annabi Suleiman ya ce, sananzuru, za mu duba, za mu bincika, a sadaqta am kunta min al-kadhibin, kayi gaskiya ko ka kasance cikin makaryata. Idhhab bi kitabi hadha, ka tafi da wannan littafin nawa, tafi da wannan wasiƙar tawa, fa alqih ilaihim, ka jefa musu ita wannan wasiƙa ko wannan littafi. Summa tawalla anhum, sannan ka ba da baya, ka dan matsa daga gare su, fanzur ma za yarji'un, ka jira kaza me za su dawo da shi. Ma'ana bayan alhuda-huda ya baiwa Annabi Sulaiman labarin wannan mata da irin mulki da take da girman mulkinta, malaman tafsiri na cewa abin da ya ce ya gani a gurin wannan mata na mulki, na cewa tana da gadon al'arshi mai girma, duk wannan bai motsa Annabi Sulaiman ba, babu abin da ya tayar da hankalinsa ya motsa shi irin cewa wannan matar tana bauta wa rana, suna yin sujjada ga rana ita da mutanenta. To nan fahimci cewa lallai dole ne a bincika, idan wannan magana gaskiya ce to lallai a ɗau matakin kiransu zuwa ga addinin Allah Maɗaukakin Sarki. A nan za mu ga yadda alhuda-huda ya yi bayanin tauhidi, ya yi bayanin kaɗaita Allah da bauta, yake cewa sheɗan ne ya kange su ga barin bauta wa Allah, ga barin yin sujjada ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda shi ne abin bautawa da cancanta da gaskiya, kuma shi ne Ubangijin al'arshi mai girma. Malamai suka ce wannan yana gwada Yadda Allah ya halicci halitta gaba ɗaya alal fitra, akan tauhidi, akan karɓar gaskiya, akan kaɗaita Allah. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce yana cewa kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wani abin da ake haihuwa ana haihuwar shi akan kyakkyawar fitra, kyakkyawar ma'ana fahimta, kyakkyawar ma'ana kama, sai dai iyayen shi ne suke canza shi, su mai da shi ba Yahudi ko ba Nasari ko kuma ya zama majusi. Amma al'aslu ana halitta shi akan fitira ta karɓar gaskiya, inda iyayen shi ba su canza shi ba ko sun nuna masa wani abu daban, zai tashi da bautawa Allah da kaɗaita Allah. To haka ma sauran halittu. Mun karanta a cewa a nan mun ji yadda dukkan halittu suna yin tasbihi ga Allah Maɗaukakin sarki. To da haka alhuda-huda a nan ya yi bayani na abin da zai jawo hankalin Annabi Sulaiman na bibiyar wannan labari. Don haka Annabi Sulaiman a nan ya ce sananzur, za mu yi duba, za mu bincika. A nan minan nazar allazi huwa ta'ammul, ma'ana za mu bincika, za mu duba mu gani, a sadaqata, ka faɗi gaskiya, am kunta minal kazibin, ko ka zama cikin makaryata. Wannan dalili ne da yake nuna wajibi ne ga shugaba ya zama mai karɓar uzurin talakawansa, kuma ya ɗauke musu uquba idan har sun ba da uzuri, ya wadatu da zahirin abin da suka gaya masa. Domin a nan suna cewa Annabi Suleiman bai yi wannan uquba da ya ce zai wa alhuda-huda ba, domin me? Ya faɗi uzuri, ya ka uzuri, an karɓi uzurin. Sai dai yanzu abin da ya faɗa ɗin yana buƙatar kuma a ɗau mataki a kai. Ma'ana an karɓi uzurin shi na abin da ya sa bai zo ba. To amma kuma ya ba da labarin wasu mutane da suna bauta wani Allah, wanda akwai buƙatar a yi jihadi a kansu, a dawo da su kan turba, a dawo da su kan tauhidi. To wannan ya sa Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce to za mu bincika, don kada afka wa mutanen da ba su je ba su gani ba, ko a je kuma a tarar da abin ba haka yake ba. Don haka za mu bincika, a sadaqata, ka faɗi gaskiya, an kunta minal kazibin, ko ka zama cikin waɗanda suke yin ƙarya. Sai Annabi Sulaiman ya ɗauko takarda ya rubuta saƙo na kira zuwa ga addini zuwa ga waɗannan mutane. Ya ba alhuda-huda ya ce iza habbi kitabi haza, tafi da wannan littafi nawa. Anan an kira shi littafi amma saboda abin da yake an rubuta ne, amma ba wai ana nufin littafi mai shafuka da me ba, kamar wasiƙa, kamar wani takaitaccen rubutu da ya yi masa. Ya ce fa'alƙihi ilaihim, ka jefa musu shi in ka je, tunda alhuda-huda tsuntsu ne. So in ka jefa musu sun mata walla anhum, sai ka ba da baya, ka ja baya, ka koma gefe, sai mu ga cewa da me za su dawo, ma'ana meye abin da za su faɗa. Fanzur ma za yarji'un, ka duba ka ga me za su mayar. A nan malamai na cewa, kamar Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yana cewa wannan yana nuna halaccin aika takaddu da wasiƙu zuwa ga mushrikai da isa musu da da'awa ta musulunci da kiransu zuwa ga musulunci. Kun ga waɗannan mutane shirka suke yi, suna sujada ga rana, wanda sujada ibada ce da ba a yi wa kowa sai Allah. To suna yi wa rana, don haka mushrikai ne, suna bauta wa rana. Sai Annabi Suleiman ya aika musu da littafi na kira. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma irin wannan salo na kira, ya rubuta wasiƙa zuwa ga Kisra a Maliki Faris da Kaisar Malikin Rom da Muqawqis wanda yake a Masar. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika musu da sako cewa yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. Galibi sako ne wanda yake takaitacce, kamar yadda za mu gani nan na Annabi Suleiman shi ma takaitacce ne. To haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yake aika musu, aslim taslam, ka musulunta sai ka kuɓuta. In kuma ka musulunta ba ka taurare akai, ka dage akai, to hatta talaka wanda dalilin wannan suka ki musulunta laifin su yana kanka. To dan haka sako ne takaitacce, babu laifi a rubuta sako na kira zuwa ga addini a aikawa wanda ake ganin ya cancanta a kira shi zuwa ga addini. Ba ma wai sai wanda ba musulmi ba, hatta wanda yake musulmi idan yana yin wani abu ba daidai ba, ba za a iya fuskantar shi a gaya masa ba, ko dan yana da mulki ko dan mutum ne mai girma ba iya zuwa gare shi, amma akwai hanyar da za a isa mai da sako, to babu laifi a rubuta a yi mai kyakkyawan kalmomi a aika masa dan ya bar wannan abin da yake ba daidai ba. A nan ya ce idan ka je ka ba su sun mata walla anhum, ka ba da baya, ka ja baya.
A nan wasu malaman tafsiri suna cewa ya koma ya faki, ya samu wani guri ya makale dan ya ji cewa me za su faɗa. Shine ma za yarji'un, me za su faɗa, me za su ce akan wannan littafi da aka jefa musu. Wasu kuma malaman tafsiri suna cewa ai da ya je shi a alhuda-huda, da ya je ya jefa mata wannan littafi kuma ta gan shi, kuma da ya jefa sai ya koma gefe ya rakube, kamar irin al'adar waɗanda suke mabiya na sarakuna idan sun kawo saƙo suka ba da saƙon sukan koma kuma gefe su tsaya su ji me za a ce. Wasu ka ce haka yayi yana jiran ya je me za su faɗa. A wajen ba da saƙon wasu suna cewa ita wannan mata fada ta inda take kwana, inda ɗakinta inda take kwana, ɗaki ne da yake rufaffe amma an yi masa ƙofa ta inda in rana ta fito za ta ga hasken rana ɗin, sai ta tashi ke wa ranar sujjada, kuma a lokacin dama suke bauta wa ranar. Da haka suka ce shi alhuda-huda da ya zo sai ya sauka a wannan ƙofa sai ya toshe ƙofa. Da haka tana kwance bata farka ba har rana ta fito bata lura ba, saboda hasken da ranar za ta shigo an toshe gurin. Da haka tana tashi ta fahimta rana ta fito sai ta tashi a gigice, shi kuma da ya ga ta tashi sai ya wurga mata wannan littafi din. Haka wasu malaman tafsiri suka ambata. Wasu kuma suna cewa a'a, zuwa ya nemi guri ya makale, ba rufe mata wannan tagaye ba, sai da ya ga ta tashi sai ya jefa mata. Wasu kuma suka ce ba mata nan ya zo ya jefa a gurin da take kwanciya, da ta zo ta gani sai hankalin ta ya tashi, ta yaya aka yi har wannan littafi ya zo nan gurin inda nake. Amma dai Alkur'ani Allah maɗaukakin sarki bai mana tafsirin yadda ya kai wannan takarda ba. An dai ba shi takardar an ce ya je ya jefa, kuma ya je ya jefa wannan takarda, kuma an ce ya dakata, sawa'un suna ganin shi ya koma gefe ko kuma a'a ya buya ba su gan shi ba, amma zai tsaya dai dan ya ji me za su faɗa akan wannan littafi, dan ya zo ya gaya wa Annabi Sulaiman cewa ga abin da suka amsa, ga abin da suka ce. Domin in ya bayar ya juyo kurin bai tsaya ya ji me aka faɗa ba, to ba za a gane cewa me ya kamata a yi ba. Da haka hikimar cewa ya tsaya ɗin shine abin da zai biyo baya shi zai haska me ya kamata a yi. To Allah madaukakin sarki sai ya ba mu labarin a alhuda-huda ya ɗauki wannan wasiƙa ya tafi da ita. Wasu malamai suka ce ya ɗauke ta da bakin shi, wasu suka ce a ya ɗauke ta a cikin ma'ana ƙafafuwansa, ya riƙe ta da ƙafa haka ya tafi. Almuhim ya tafi da ita kuma ya je ya jefa wannan wasiƙa gurin wannan mata. Bayan ya jefa shi ne ta tara mutane take cewa qalat.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Na'am, bayan ya jefa mata wannan littafi qalat tace ya ayyuhal mala'u, ya ku taron manya, inni ulqiya ilayya kitabun karim, haƙiƙa tabbas ne an jeho min da wani littafi da wani saƙo rubutacce karim mai girma, innahu min Sulaiman, haƙiƙa daga wajen Sulaiman ne, wa innahu kuma haƙiƙa yadda lamarin yake, Bismillahir rahmanir rahim, an fara zancen da sunan Allah mai yawan rahma mai yawan jin kai. A ciki an ce ko abin da yake na saƙon Allah ta'alu alayya, kada ku yi min girman kai, kada ku bijire min, wa tuni muslimin, ku zo min kuna musulmai masu miƙa wuya. Wannan shine abin da ya faru. Da ya je ya jefa mata, ta ɗauka ta duba, sai ta fito take ce wa mutanenta ya ayyuhal mala. Almala su ne al-ashraf, manyan mutane masu daraja, kamar ma'ana a zamanin yanzu a ce shugaban ƙasa, a ce ministoci, gwamna a ce kwamishinoni, waɗanda su ne suke zama su duba me za a yi, me za a zartar, me ya kamata a yi. To haka ita ma tana da irin wannan, kuma duk mai mulki yana da irin waɗannan hashiya din. A sarakuna za ka ga suna da hakimai, suna da kuma wazirai, sannan kuma suna da 'yan majalisa waɗanda da su ake zama a tattauna. To ita ma irin wannan ne, duk kuma mai mulki haka yake. Da haka take cewa ya ayyuhal mala inni ulqiya ilayya, tace an jeho min kitabun da wani littafi karim mai girma.
An jefo min da wata wasiƙa mai girma. Anan me yasa ta sifata wasiƙar da cewa mai girma? Wasu suka ce ta sifata ta da cewa mai girma domin ta zo daga gurin mutumin da yake da girma a zuciyarta. Kenan wanda yake gwada ta san da Annabi Suleiman, ta san da mulkin sa ita, da haka ta ji labarin shi. To da ta gani da gurin shi ne, sai ta ra gurin mutum ne mai daraja mai girma, don haka ma takardar tana da daraja tana da girma saboda ta zo da gurin mai girma. Wasu kuma suka ce a'a, ta faɗa haka ne saboda ta ga littafi ne, saƙo ne rubutacce wanda an mai alkhatmu, an rube shi, ma'ana kamar an rubuta, an sanya stampi, an rube shi, wanda yake nuna da gurin Annabi Suleiman yake, wanda a gurin Laraba a wannan lokaci suna kimanta duk littafin da ya zama maktub, ya zama akwai alamar tambari a jikin shi. Wannan yasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai aika waɗannan wasiƙu zuwa ga sarakuna, sai aka ce masa su ba sa karanta wasiƙar da ba tambari. Sai manzon Allah ya riƙi tambari wanda yake bugawa akan takardu, ya riƙi wani zobe da aka rubuta sunan shi a cikin Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah da shi yake bugawa kamar matsayin sitam kenan a zamani, ma'ana idan an kai. Suka ce to shi ma wannan littafin ya je mata da wannan, dan haka sai ta girmama shi, ce lalle yadda aka yi wannan mai girman abu ne, dan gashi da shaida cewa rufaffe daga manya yake. Wasu suka ce ta sifata shi da Karim saboda a ciki an fara da Bismillahir rahmanir rahim, wannan yasa ta kirawo shi da cewa lallai an aiko mata da wani abin da yake mai girma, saboda a ciki ga sunan Allah madaukakin sarki. Sai dai a nan za a iya tambaya, to ita ba musulma bace, duk da cewa su kafirai yawancin sun san akwai Allah, suna bauta waɗannan abubuwa ne, suna ganin su ne za su kusantar da su zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sannan wasu suka ce a'a, ta ce ba ta ci ne saboda irin abin da ke ciki na zancen takardar. A ciki ta ga magana ce mai girma, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, ma'ana za ta ga abu ne mai girma, innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Sai ta ga abu ne mai girma, kuma magana ce da akwai taushin hankali a ciki, taushin lafazi a ciki, da tausayawa, babu zagi, babu cin mutunci. Da haka sai ta gan shi lalle abu ne mai girma, don haka ta ce an jefo min abu wanda yake mai girma. Almuhim da ta sifata abin da girma, ta ɗauki abin da mahimmanci, da haka ta tara mutanen take cewa to ga abin da aka turo min. Innahu, yadda lamarin yake, yadda takadirin zancen yake, min Sulaiman, daga Sulaiman ne. Ma'ana wanda ya nuna kenan ya fara da ambata kanshi, sannan kuma yayi bayanin shi. Wannan shine ɗabi'a ta manya, idan za su aika sako sukan fara da sunansu. Haka yake a zamanin da a gurin ma'ana sarakuna da manya-manyan mutane, sai su ce min Abdullahi fulan ko min maliki fulan, daga sarki wane, sannan a ce zuwa ga wane. Wannan rubuta sunan na farko ana yin shi ne qasdan, da manufa. Manufa shine saboda girman shi wanda ya aika, sai ya fara da ambatan sunan shi, ba zai fara da ambatan ma'ana sunan wanda zai aikawa ba. Haka ma'ana suke yi a wancan zamani, sukan buɗe takardu da irin wannan. Har ma ya zamana ana cewa wasu cikin sarakuna ma idan ba su ga irin wannan salo ba, ba sa amsawa. Amma dai ba wannan ba wai sharaɗi ba ne, ya danganta ga yanayi da kuma yadda ake yi. Idan mutum ya fara da karan kai shi, sannan ya je zuwa ga wanda ya aikawa cewa saƙo daga wane zuwa wane, babu laifi. In kuma ya ce zuwa ga wane sannan ya yi bayani daga baya ambata, to babu laifi a ciki. A nan wasu na cewa faɗin wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, cewa gabanin Annabi Sulaiman ba wanda ya taɓa rubuta wannan jimla ta Bismillahir rahmanir rahim, kamar ma'ana abu ne da Annabi Sulaiman ya fara. Da haka wasu malamai suke nuna cewa mafi kyau a farkon sako a fara rubutawa da Bismillahir rahmanir rahim, ma'ana zuwa ga annabi, zuwa ga wanda za a aika wa saƙon, sai a fara da sunan Allah madaukakin sarki. Sannan wannan yana gwada mana bismillah Aya ce a cikin wannan sura ta suratul Naml. Wannan malamai duk sun haɗu akan haka, cewa bismillah aya ce a cikin Alqur'ani. A wata sura? A cikin suratul Naml. Ma'ana wani ɓangare ne na aya, domin in ka ce aya zai iya zama ɓangare, zai iya zama duka ayar gaba ɗaya, babu laifi. Kamar aya ɗaya ce ka ce Qur'ani, babu laifi. Da haka wani ɓangare ne na aya a cikin suratu An-Naml. Amma dangane da bismillah a farkon kowace sura, wannan malamai sun yi saɓani. Wasu suna ganin cewa haka abin yake, cewa aya ce a farkon kowace sura. Wasu kuma suna ganin a'a, an rubuta ta ne dan a bambance tsakanin wata sura da wata sura. Amma babu saɓani dangane da abin da ya zo a cikin suratul Namli cewa aya ce a cikin wannan sura ɗin, ko wata gaba ce ta cikin aya. Abin da take nufi shine da sunan Allah, ma'ana da sunan Allah nake fara wannan rubutu, wanda yake Ar-Rahman, mai jin kai, Ar-Rahim, kuma wanda yake mai tausayi, Allah madaukakin sarki kenan. Sannan sai ya ce Allah ta'alu alayya, kada ku yi min girman kai, shine saƙon. Kada ku yi min jayayya, kada ku bijire min. Duk an fassara kalma Allah ta'alu da waɗannan kalmomi din. Abinda zai ke gwadawa su miƙa wuya. Wa'tuni muslimin, ku zo min kuna masu miƙa wuya, kuna masu yin da'a. Haka wasu malamai suka fassara kalmar wa'tuni muslimin, ma'ana ku zo kuna masu miƙa wuya, kuna masu yin da'a, kada ku yi jayayya. Iya wannan saƙon ya aika mata. Cikin wannan sako akwai abin da ke nuna alamar wanda ya yi saƙon babba ne, domin za ka ga yadda umarni ya zo, Allah ta'alu alayya, kada ku yi min girman kai, kada ku bijire min. Sannan wa'tuni yana ba da umarnin a zo musulmi da kuna masu miƙa wuya. A irin yadda aka sifata mulkinta da yawansa da dakaru da ke da shi, da take da shi, da ƙarfi, a kamata sako irin wannan, lalle mai hankali dole zai jinjina ya ce lalle wanda yi wannan saƙon to akwai alamun shi ma akwai abin da ya taka. Don haka sai ta fahimci cewa lalle abu ne mai girma, sai ta gane cewa abin yana da girma. Ga saƙon takaitacce amma kuma ya ɗauki da abin da ake buƙata. Na farko dai ya nuna girman wanda ya aika saƙon. Na biyu kuma ya tafi yana nuna cewa zuwa ga abin da ake kira zuwa ga Allah, dan ya buɗe da Bismillahir rahmanir rahim. Sannan abu na uku, sannan ga abin da ake buƙatar waɗanda aka aika wa saƙon su yi, shine Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Abin da ake buƙata su yi kenan. To wannan yasa ta tara ƴan majalisar ta, qalat, sai ta ce:
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Na'am, dan haka ta ci gaba da cewa qalat, ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku waɗannan mutane masu daraja masu girma, aftuni fi amri, ku bani fatawa cikin lamarina. Ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, ni ban kasance mai yanke wani lamari ba hatta tashhaduna, har sai kun halatta, kun zama kuna nan, kun shaida, kun ji abin da ke faruwa. Qalu, sai suka ce nahnu ulu quwwati, mu ba ma'abota ƙarfi ne, wa ulu ba'sin shadidin, kuma ma'abota tsanani ne, muna da yaƙi mai tsanani. Wal amru ilai, sai dai lamari yana gare ki. Fanzuri ma za ta amurin, ki duba ki ga me za ki umarta, me za a yi. Qalat, sai ta ce innal muluka, sarakuna, idza dakhalu qaryatan, sarakuna masu mulki idan suka shigo wata alƙarya, afsaduha, suna bata ta ne, waja'alu a'izzata ahliha azilla, su sanya kuma madaukakan mutanen wannan alƙarya azilla, su mai da su makaskanta. Wa kazalika yaf'aluna, haka suke aikatawa. To yanzu ta bijirar musu da abin da aka rubuta, kowa ya ji abin da saƙon yake ɗauke, yanzu tana so ta ji shawara.
Wannan yana gwada hankalinta da kuma ƙwarewarta a mulki, ta yadda ba ta yin wani abu sai ta yi shawara, ko da tana da ra'ayi za ta je shawararsu. Da haka ta ce, ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri, ku bani fatawa, ku bani shawara cikin wannan lamari din. Ba yadda zan yanke wani lamari, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun, ba zan yanke wani lamari ba har sai kun shaida kun halatta, balantana kuma irin wannan abu mai girma. Don haka ku bani shawara, ku gaya me ya kamata a yi. Wannan yake nuna mana ingancin yin shawara. Ana son mutum da yadda ya kai ya dinga yin shawara da na kusa da shi da ma'abuta sani da wanda suka cancanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah yana ce masa wa shawirhum fil amri, ka shawarce su cikin lamari, ma'ana ka nemi taimakon sahabbai wajen jin ra'ayinsu kan al'amura. Shi yasa da aka je yaƙin Badar, gabanin a fara yaki sai da manzo Allah ya tara su ce, me za ku ce? Mu dai ba fito da niyyar yaki ba, gashi ba makamai wadatattu a gurin, ba ababen hawa wadatattu, mun fito ne da niyyar mu tare ayali na Qurayshawa da ke ɗauke da kaya dan mu karɓe mu kawo wa mutanen mu madadin abin da aka ƙwace musu, tunda waɗannan masu wannan kayan su suka yi wancan kwacen. To amma gashi ayarin ya kubce, amma ga labari ya zo Qurayshawa sun fito cikin mutum 1000 da makamai da shirin fada da yaƙi da ababen hawa dan su zo su tinkare mu su yaƙe mu, me kuke gani? Manzo Allah ya shawara da sahabbai, suka tattauna, dukkan suka faɗa alheri, mutanen Makka da na Madina gaba ɗaya. Kun ga wannan ya nuna manzon Allah ya bi wannan umarni wa shawirhum fil amr. Lokacin da aka yi wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, kage aka dangana mata mummunan abu, da labari ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai da manzon Allah ya shawarci wasu daga cikin sahabbai, ya kira Usama ibn Zaid ya tambaya dangane da ma'ana abin da ya shafi na Aisha, me zai ce akan ta? Ce ya Rasulullah, ai ba mu san wani abu akan ta ba sai alkhairi, amma ka tambayi Barira, yarinyar da ke tare da ita, za ta gaya maka. Ya kira Sayyidina Ali bin Abi Talib ya shawarce shi, ce to ga abin da ke faruwa, ya kake gani? Sayyidina Ali ya ce ya Rasulullah, mata da yawa, Allah kuma bai takura maka ba. Shi a nan sai kalli janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka a mahallin shahid manzo Allah yana yin shawara. Haka nan lokacin da aka yi sulhun Hudaybiyya, yayi umarni cewa tunda yanzu an yi sulhu ba za mu shiga garin Makka ba, za mu koma sai wata shekara mu dawo. To abin da yake duk wanda ya ɗauko harami da ihrami ya cire ihramin, sannan wanda ya koro dabbar hadaya ya yanka ta, sannan kowa ya aski, shikenan mu hakura mu juya. Amma sahabbai sai suka yi cirko cirko, suna jiran su dai a samu wani abu koma bayan wannan. Manzo Allah ya ce ga abin da za yi, amma tunani suke ya za a yi mu taho har mu zo nan kuma mu koma, alhali mu ne a sama, alhali mu ne muke kan gaskiya, alhali kaza. Manzo Allah ya ce su yi, suka tsaya suna jiran su ga me zai biyo baya. Manzo Allah hankalin su ya tashi, da ya shiga gida, ya shiga ma'ana kaima, ya samu Ummu Salama, ce ga abin da ya faru, na ce mutane su yi kaza amma ba wanda ya amsa. Sai ta ce ya Rasulullahi, ka je kai ka aikata, idan ka aikata za su. Ta ba shi shawara. Manzo Allah yana fita yana mai aski, ya aske mai kai, ya yanka hadayarsa, nan da nan kowa sai yi wannan aiki din. To kun ga nan ma shawara ce. To Allah ya ce wa shawirhum fil amri. Da haka yadda yake da mulki ko da kuɗi ko da ilimi, to ya zama kana yin shawara. Sai dai wajen shawara akwai abubuwa da yawa da malamai suka faɗa wanda za a kiyaye. Da abin da za ka yi shawara, ka yi shawara da ma'abota abin, wanda suka san abin. Sannan kada ka yi shawara da wanda yake da wani ra'ayi akan wannan abin da kai kake so kai shawara, kuma ra'ayin wanda yake shi na karan kanshi ne. Suna ba da misali kamar mutum ne yana son mace, kai ma kana so, kai baka san yana so ba, ko kuma bai fito ya furta yana so ba, amma dai yana ɗan ra'ayi. To in ka tashi shawara, in ka nemi shawara auren ta zai iya ɓata abin, dan shi ma yana da ra'ayin ya aure ta ko wani abu makamancin wannan. Da haka sun ce akwai abin da zaka duba in zaka yi shawara, kai shawara da mai tsoron Allah, wanda zai kalli duka ɓangarorin biyu, abin da ya shafe ka da abin da ya shafi abin da zaka yi, ya hanga kuma ya baka shawara bi kulli sidiqin bi kulli amanatin. Sannan kuma bayani ya nuna mana a shari'a, kai da za a nemi shawara ka to amana aka baka. Idan ka ba da shawarar da ka san ba ta daidai bace, ba ta gaskiya bace, to ka ci amana. Da haka faɗa abin da tsakaninka da Allah iya fahimta ka kenan da iya abin da ka sani a wajen yin wannan shawara ɗin. Da haka ita a nan ta tara su tana neman shawara. To da suka tashi ba ta amsa, Su abin da suka kalla kansu suka kalla, ba su yi tunanin waye ya aiko da saƙon ba, ba su yi tunanin me zai biyo baya ba. Kurin abin da suka kalla kan suka ce nahnu ulu quwwatin, mu ma abota ƙarfi ne, ma'ana muna da wadataccen ƙarfi, wa ulu ba'sin shadidin, sannan ma abota tsanani ne, ma'ana a wajen yaƙi kowa ya san irin ƙarfinmu da tsananinmu da yadda muke yi. Don haka a nan mu su kenan a fahimtar su, a shawararsu, kullum a bijira wannan umarni, in ta kama ma a yaƙi a yi za su sun shirya su. Wannan shine ra'ayinsu, shine fahimtar su, shine shawararsu. To amma kun san kuma zama da masu mulki sai an iya. Sai suka dawo kuma suke abin da dukkan masu mulki suke so, wal amru ilayki, amma lamarin fa yana wurinki, wanda galiban mai mulki shi kuma haka yake so. Ko da zaka saba masa, to ka saba cikin hikima, cikin dabara. Dan haka bayan sun nuna cewa su a shirye suke, sai suka ba ta girman ta, suka ce wal amru ilayki fanzuri ma za ta amuri, ki duba ki ga me zaki umarni, ki ga me kike ganin zaki faɗa. Yanzu koma ya koma zuwa gare, amma su dai a nan ta bai ji shawarar su, kurin aida abin da za a yi, su a shirye suke, wannan ita ce shawarar su. Amma ba su rufe mata ƙoba ba, ta duba ta ga me ya kamata a yi. Qalat, sai ta ce innal muluka, to ai yadda lamarin yake, masu mulki idza dakhalu qaryatan, idan suka shigo wata alƙarya wadda ba ta su ba, suka shigo ta da ƙarfi da yaƙi, afsaduha, suna ɓata ta ne. Waja'alu a'izzata ahliha azilla, su ɗauki masu girma masu daraja na ma'abota wannan alƙarya su mai da su makaskanta. Ma'ana nan sai take ba su bayani da abin da ta sani na tajriba na yau da gobe, na abin da ta sani na ɗabi'ar masu mulki. Masu mulki idan suka shigo gari, garin da yake suka shigo da ƙarfi, to ba sa barin komai a garin sai sun lalata shi. Afsaduha, sai sun lalata alƙaryar gaba ɗaya. Shi yasa ko da gari aka zo za a ci da yaƙi, idan mutanen garin suna so su sallama, su ba da wuya bori ya hau, su ba da kai bori ya hau, to ba sa kurin buɗe ƙofa sai a shigo. Sai sun aika 'yan saƙo gurin kwamandan yaƙin da ya zo ya zai mamaye su. To mun yarda yanzu za mu buɗe ƙofa, za mu sallama, ba za mu ja da ku ba, amma da Allah da sharaɗin kada a yi mana kaza, kada a yi kaza, kada a yi kaza, ta yadda za su samu aminci da dukiyarsu da 'ya'yansu da abin da ke garin. Saboda ɗabi'ar dakaru ne, an shiga gari ba da wannan ba, komai lalatawa ake. Sai ka ga sojoji sun fantsama gari, su kama na kamawa, su kashe na kashewa, su ɗebe dukiyar da suke so. Haka suke yi masu mulki. To ta riga ta san wannan, sai ta gaya musu ga ɗabi'ar su. Sannan wata ɗabi'a wadda kuma za ta shafe mu gaba ɗaya, waja'alu a izzata ahliha azilla, za su ɗauki manya-manya a mai da su makaskanta, ma'ana za su kama zama bayi, su bautar da su. To irin wannan aiki haka masu mulki suke. Wannan abin da ta faɗa yana daɗa tabbatar da abin da muka faɗa a baya. Ta fahimci cewa mai wannan takardar da yadda aka yana da girma, ko dai tana da labarin Annabi Sulaiman da mulkinsa da girman shi, ko kuma a takardar shi ta fahimci cewa lallai mai wannan takardar ya isa, tun da kama takardar ma. Da haka ta nuna musu wannan. Sai Allah ce wa kazalika yaf'alun, haka nan suke aikatawa. Wasu malaman tafsiri suka ce cikon maganar ta ne, sai zama ayar gaba ɗaya maganar ta ne. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'alun. Masu mulki idan sun shiga ƙasa suna lalata ta, su sanya masu girma a cikin ƙasar su zama makaskanta, haka suke aikatawa. Wasu suka ce a wa kazalika yaf'alun ɗin nan wannan magana ce ta Allah madaukakin sarki, ma'ana ita zancenta ya ƙare wa ja'alu a izzata ahliha azilla, ita iya nan ne magana ta, sai Allah ya gaskata magana ce ya ce wa kazalika yaf'alun, haka suke aikatawa. Ma'ana wannan abin da ta faɗa shine ɗabi'ar masu mulki. Idan mun fahimci wannan gaba, za mu gane yanzu lamari ya koma gurinta, suna jiran su ga me za ta yi. Ta dai gaya musu ra'ayinsu da suka faɗa na ayyaki a ja, to su sani ba in an fi ƙarfinsu ba to za a lalata garin ne gaba ɗaya, kuma za su zama ƙasƙanta, za a kama su zama bayi, kuma wannan abin haka yake. To da haka yanzu za ta duba ta ga me za ta yi, sai ta yanke lamari ta ce wa inni
وإني إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Sai ta ce wa inni, to ni haƙiƙa ni, mursilatun ilaihim bi hadiyyatin, zan aika musu, mai aikawa ce da kyauta, fanaziratun bima yarji'ul mursalun, kuma zan duba in jira in ga da mai yan saƙon za su dawo. Mana ita ba yanzu sai za ta yi amfani da kyakkyawan tunaninta da ƙwarewarta a cikin mulki, sai ta ga abin da ta bi ta jarraba wannan wanda ya mata wannan sako da kyauta, ta bashi abu mai tsada, ta bashi abin da yake bako ƙila bai mallake shi ba, in ɗan duniya ne zai karɓa, shi kenan a sulhunta, kuma daga nan za ta gane me ya kamata a yi mai. Idan ku annabi ne, tun daga shi ana magana Allah innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, to in dai annabi ne, to wannan kyauta ba za ta kawar da shi daga abin da ya niyya ba na lamarin addini. Dan haka zai jajirce, ba zai ja da baya ba, kuma a nan gurin to ba abin da ya dace illa su yi imani su bi shi. Dan haka sai ta aika da kyauta. A nan ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, zan aika musu da kyauta. Wannan yake nuna tasirin kyauta ga mutane, ga wajen jan zuciya. Tana da wannan ilimin, domin kamar yadda malamai suke bayani, daga cikin abin da ke ja hankali ya mai da maki ya zama masoyi akwai kyauta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi irin wannan da dama a cikin tafiyar da al'amuransa. Akwai kafiran da ba sa son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko manzo Allah ya lura da su, za a iya jawo su addini ta hanyar wani abu da za a ba su. Da haka sai manzo Allah ya ba su din. Akwai wanda za su shiga musulunci amma musuluncin bai yi ƙarfi a zuciya ba, su ma irin wannan in an je yaƙin da sai manzo Allah ya ba su, ta yadda har imani zai ratsa su yi ƙarfi. To manzo Allah yana amfani da irin wannan salo wajen ma'ana kiran mutane zuwa ga addini. Bal ma hatta a rayuwa akwai wanda sharrin sa ba za ka iya je shi ba sai ta hanyar kyauta. Ya fi ƙarfinka, da haka duk wani abin da yake tunani ba za ka iya ije sharrin sa ba sai ta hanyar ka bashi wani abu, to ta nan ne za ka samu zama lafiya da shi. Da duk wannan masu mulki suna yi. Idan an ga mutum makwaɗaici ne sai a bashi kuɗi, sai a bashi duniya, shi kenan an gama da shi, an rube wannan babin. In kuma an gaba zai karɓi duniya, mai taurin kai ne, to sai a ga ya za a kashe shi, ya za a yi kaza. Duk wannan salo ne na masu mulki. To ita ma nan ta yi amfani da irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin halayen shi yana karɓar kyauta amma baya cin sadaka. Manzo Allah yana karɓar kyauta amma baya karɓar sadaka. In ya karɓi kyauta kuma yakan yi ƙoƙari ya ga ya ba da wani abu madadinta, domin ita galiban kyauta akan yi ta ne dan neman wani abu, dan wata manufa. Shi yasa suka ce ita sadaka tsantsan neman lada ne a cikinta, domin mai rauni ne, mai ƙarfi ne yake mai rauni. Sai kaga wanda ba iya tashi ko ba iya tafiya ko bai da shi sai ka bashi. A nan ba wani abu kake buƙata ba, ka bayar ne dan ka gaggata imanin ka ga Allah, Allah zai baka. Shi yasa manzo Allah ce was sadaqatu burhanu, sadaka hujja ce da dalili da ke nuna imanin mai yinta, domin kana yi wa mai rauni ne. To da haka tsantsan neman lada ne a ciki. Amma ita kyauta tana tafiya tare da manufa ne. Shi yasa sai ka ga mara ƙarfi yau mai ƙarfi kyauta kuma ya karɓa. In yanzu nan da yanzu nan da muke nan wani zai dan sai zakaran shi ya riƙe hannu ya fada ya je koba ba da ce ina zuwa, ya ce na zo in ba mai martaba kyauta ne, sai a karɓa a mai godiya, domin mai ƙauna ce ta kawo ya ba mai martaba kyauta. Sai a karɓa a mai godiya, ba za a kore shi ba. Amma ya ce na zo in ba shi sadaka fa, sai a dake shi, a ce sarkin zaka ba sadaka, mai martaba zaka ba sadaka. Amma kyauta sai a karɓa, kuma ita kyauta ba a rena ta yadda take, kuma ana yi ne da wata manufa. To don haka a nan ita ma ta san irin wannan. To manzo Allah in ya karɓi kyauta kuma sai ya baka abin da yafi wanda ka bashi din, sallallahu alaihi wa sallam. To ita ma a nan sai ta ce za ta aika da kyauta. In ta aika da kyauta za ta gani kyauta za ta yi amfani. Idan har kyauta ta yi amfani aka karɓa aka yi shiru ba a yi wani abu ba, to dama duniya yake nema. Da haka ko dai su yaƙe shi idan za su iya yaƙe shi, ko kuma a'a su lallaɓa su dinga ba shi haraji duk shekara, sai a zauna lafiya. Da haka dai da wannan za su iya gane ina ya sa gaba kuma menene manufarsa. Da haka ita ma sai ta ce za ta aika Ta jira, fanaziratun bima yarji'ul mursalun, za ta jira ta kalla da me 'yan sako za su dawo, ita ma da wannan ne za ta ɗau mataki. Don haka sai ta haɗa kyauta mai yawa. Wajen bayanin kyautar, malaman tafsiri sun ta nakalto maganganu daga Bani Isra'il. Babu wani hadisi ingantacce da ya gwada cewa me ta bayar da kyauta ɗin. Da haka duk maganganun da aka samu an ji su ne daga gurin Bani Isra'il suna bayani. Wasu ce bulu na zinare ta aika. Don haka lokacin da masu kyautar suka tafi da bulo na zinare, suna ganin an zo da wani an ban ƙaye, suna shiga garin su kuma sai suka ga katanga ce guda ta zinare. Da haka suka gane cewa to su ba mu zo da komai ba. Wasu suka ce ta aika mai da bayi maza da mata guda 200, maza guda 200, mata guda 200. Har ma aka rawaito cewa ta canza shigar mazan ta koma irin ta matan, ta canza ta matan ta koma shiga irin ta mazan. Ta ce idan ya je iya bambancewa ya gane waɗannan maza ne, waɗannan mata ne, to lalle annabi ne, za mu yi mai da'a. In kuma bai iya gane ya mutu, mun gane cewa ba annabi ba ne. Wannan ma an ambace shi. Da haka aka ce da suka je, Annabi Suleiman yana kallon su sai ya gane ta hanyar ya lokacin da aka zo za a yi alwala ko wanke jiki, sai ya ga su matan suna karkata abin alwalar ko abin wanke jikin su zuba ka hannunsu sannan su wanke. Su kuma mazan kurin kamfata suke, ina ruwan namiji shi, kamfata ya kurin suke yi su zuba. Da haka sai ya bai cewa wannan mata ne, wannan maza ne. Wasu suka ce a wajen wanke wasu mata sai sun fara wanke batinin kaffi, cikin tafin hannun, sannan su wanke bayan. Su kuma maza sun fara wanke baya sannan su wanke cikin. Sai ya gane cewa waɗannan mata ne, wannan maza ne. Wannan da an nakalto ne daga Bani Isra'il. Wasu suka ba da labarin abin da ta aika masa shine kaya ne masu yawa da zinari da abubuwa masu yawa, hadda wasu ma suna cewa hadda ma'ana azurfa da menene. Ta aika masa waɗannan abubuwa, ta ce a kai masa. Amma dai Alkur'ani abin da ya gaya mana, ta ba da kyauta. Waɗannan duka abubuwa ne da aka nakalto daga Bani Isra'il, babu hujja a cikinsu, sai dai kurin a karanta su a wuce, amma dai babu tabbas menene hakikanin abin da ta bashi. Da ta aika mai da wannan kyauta, ‘yan aiki suka je suka samu Annabi Suleiman, suka ce to ga kyauta daga gurin a sarauniyanmu ta Saba, ta garin Saba'u, ita ce ta ba da wannan kyauta a kawo. Don haka ta ce a maka ta ga saƙonka. To amma me ya faru? Allah ya ce falamma ja'a.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي، قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن غني كريم.
Na'am. Allah ya ce falamma ja'a Sulaimana, falamma ja'a Sulaimana, yayin da wannan kyauta ta zo wa Annabi Sulaiman, qala ce atumidunani bimalin, yanzu za ku karfafe ni, za ku kare ni bimalin da dukiya, fama atani Allahu khairun mimma atakum, abinda Allah ya bani ya fi alkhairi akan abinda ya baku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, kai bari ma dai ku ne kuke farin ciki da wannan kyautar taku. Irje ilaihim, ka koma gare su, falanati yannahum bi junudin la qibala lahum biha, tabbas haƙiƙa za mu zo musu da rindina, la qibala lahum biha, wadda ba za su iya tinkararta ba. Wala nukhrijannahum, kuma za mu fitar da su minha, daga wannan alƙaryar, azillatan, suna makaskanta, wa hum saghirun, suna waɗanda suke ƙanana makaskanta cikin wulakanci. Anan Allah yana mana bayani masu kawo kyauta sun zo sun samu Annabi Sulaiman. Ke za Allah ce falamma jaa Sulaimana, yayin da wannan kyauta, ai falamma jaa ar-rasulu Sulaimana, yayin da wannan dan aike ya zo gurin Annabi Sulaiman da wannan kyauta, da wannan dukiya, da wannan abin da ta bayar. Annabi Sulaiman ya karɓa, ya duba ya gani cewa ga kyauta da gurinta. Qala sai ce atumiddunani, ko ga ce atumiddunani, wa akwai masu qurra da suka karanta ita wannan ya'un din, ma'ana an fitar da ita, atumiddunani ko atumiddunani bimalin, yanzu za ku kare ni, kuna nufin har za ku bani wani abu na karuwa na wata dukiya. Wanda ya nuna abin da ta bashi dukiya ne ko ma meye, ya nuna abin da ta bari kyauta din wannan abu ne na dukiya ko ma meye, sawa'u bayi ne, sawa'u ma'ana azurfa ne da zinare ne, wani abu ne na dukiya. Yace to yanzu kuna ganin za ku bani wata dukiya, fama atani Allah, abinda Allah ya bani khairun mimma atakum, yafi abinda ya baku. Ma'ana abinda Allah ya bani na musulunci da mulki da annabta ya bi alkhairi akan abin da ya baku na duniya. Da haka babu wani abin da zan farin ciki da shi na dukiya, wanda yake nuna annabta da addini duk suna gaba da wani abu na duniya. Idan Allah ya ma baiwa ta addini ta musulunci, to ya bi Allah ya baka duk duniya tare da kafirci. Ka zama musulmi ya fi ka zama mai kuɗin duniya gaba ɗaya kam amma da kafirci. Dan musulunci ya fi komai alkhairi, wal akhiratu khairul laka min al ula. Dan haka anan yace abinda Allah ya bani shi bayan ma musulunci kuma annabi ne, ga annabta sannan ga mulki, to me kuma nake bukata? Ya fi abinda ma'ana kuka zo min da shi da abinda kuke wannan. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, a'a kadai dai ku ne kuke farin ciki da wannan kyauta. Ma'ana ni wannan kyauta ba wani abu ne da zan tsaya ina murna har in yi alfahari da ita, amma ku da yake yan duniya ne kuna alfahari da yawan dukiya da yawan abin da aka mallaka, ku ne za ku yi farin ciki da wannan, ne ba na buƙatar wannan. Da haka Annabi Suleiman bai karɓa ba, sai ya nema a mayan mata da abin da ta zo. Wasu malaman tafsiri suna cewa tun daga shigowar su garin ma suka rena abin da suka kawo, sai ga ma'ana mulki da jama'a, don wasu suna faɗa cewa da suka taho an jera musu mutane tsawon ma'ana tsawon wani kilomita saka, an jera aljanu, an jera tsuntsaye, don haka daga towon ma suka benci mulki ne ba ƙarami ba. Sannan kuma suna cewa cikin irin maganganun da aka kaito daga Bani Isra'il cewa da Annabi Suleiman ya samu labari, tunda kar ku manta alhuda-huda ya tsaya ji tattaunawar, da ya samu labari ga abin da za su yi, da haka sai ya sanya aka yi fadoji na zinare na azurfa, ba ɗaya ba ba biyu ba, ta yadda masu kawo saƙon tun da suka ga waɗannan fada ta azurfa da zinare suka gane cewa su ba sa ɗauke da komai. To amma da yake saƙo ne sai da suka kawo saƙon, da haka ya gaya musu cewa to ni abin da ma Allah ya bani ya fi alkhairi akan abin da yake tare da ku, sannan wannan dukiya ne bata dame ni ba. Irje ilaihim, ka koma zuwa gare su. Ma'ana shi jagoran wannan tawaga shi ake gaya magana, ka koma, falanati yannahum bi junudin la qibala lahum biha, za mu zo musu da rindinar da ba za su iya da ita ba, rindina mai ƙarfi wadda ba za su iya da ita ba. Kuma ko ba a gaya maka ba, ka san rundunar Annabi Suleiman dole ya zama akwai ƙarfi a cikinta, tunda rinduna da aljanu ai ka san ba wasa a ciki. Aljani ɗaya sai ya abinda mutane da yawa ba za su iya ba. Da haka za mu zo musu da rundunar da ba za su iya ba. Kuma kar mu manta Annabi Suleiman an hore masa iska, tana tafiya wata, in ta tashi tafiyar da za ta yi ne guda, tafiyar wata guda ce.
Tafiyar da za ta yi a safiya guda tafiyar wata guda ce. Da haka cikin lokaci kankane da abin da yake so. Ga aljanu masu aiki tukuru, ga masu shiga ruwa, ga masu kaza, kamar yadda Allah ya ba da labari cikin suratul Sad. Da haka shi magana zai zo da rinduna, dama wannan magana ce da in ka karanta kissa shi kaji yadda yake, ka san cewa an gama. Sai ce wala nukhrijannahum minha, za mu fitar da su minha, daga wannan ƙasa da suke ciki, daga wannan mulki da suke ciki, daga wannan masarauta, azillatan, suna ma'ana makaskanta, wa hum sagirun, suna wulakantattu, makaskanta, abin wulakantarwa in musu miƙa wuya ba. Da haka ku je ku gaya musu cewa ga sako na, ga abin da nake faɗa. Da haka ƴan sako suka kama hanya suka tafi dan su je su sanar. Ko kuma ta a baya, yayin da za ta aika wannan kyauta, ta aika da niyyar cewa idan bai karɓa ba, to ta san cewa annabi ne, kuma za su zo su yi da'a su miƙa wuya. Dan haka a nan sai aka naɗe mana kissa, sai aka jona ta yadda ba a faɗi cewa to me ya faru ba, amma daga jawaban da za su sai yake gaya maka me ya faru. Ma'ana yanzu an je an kai mata, an gaya mata bai karɓa ba, sun mata bayanin irin abin da suka gani da irin maganganun da ya faɗa da irin yadda mulkinsa yake da kuma irin tanadin da zai iya zo ya same ta ya fitar da ita, da wancan abin da ta faɗa zai iya faruwa cewa innal muluka idza dakhalu qaryatan. Dan haka sai ta yanke cewa lallai babu abin da ya fi daidai illa ta sallama ta miƙa wuya. Magana a yaƙi ba ta so ba, dama can ita ba ra'ayinta ba ne, ta yi gwada kuma ta fahimci cewa lallai wannan ra'ayin nata shine daidai. To Annabi Suleiman ya samu labarin cewa ta taho ko za ta taho. Dan haka yanzu kuma sai Annabi Suleiman ya tunanin wani abu. Qala, sai ce ya ayyuhal mala'u, ma'ana Annabi Suleiman yake ga mutanen su, ya ku mutane masu daraja wanda suke tare da shi, ayyukum ya'tini bi arshiha, waye zai zo min da gadan nan nata na mulki, qabla an ya'tuni muslimin, tun gabanin su zo min suna masu miƙa wuya. Waye zai kawo min gadanta na mulki? Nan malamai suka ce me yasa ya buƙaci a kawo gadon na mulki? Wasu suka ce ya ce a je a kawo gadon mulkin ne dan waccan magana da ya faɗa lokacin da alhuda-huda ya ba da bayanin ta, ya ce za mu duba ƙarya yake ko gaskiya. In an kaga dan mulkin zai tabbata gaskiya ne. Wannan magana tana da rauni, domin ai ga shari'a aika sako, ga shi ma'ana har sako ya je har an dawo, kaga an wuce wannan babin kenan. Wasu suka ce a yadda alhuda-huda ya faɗa al'arshin, ya faɗi gadan wala ha arshin azim, sai Annabi Suleiman yake so ya gan shi, yake so ya ga wannan gadan. To idan har ta zo ta miƙa wuya ta musulunta, to dukiyarta ta haramta. To gabanin ta zo din aje a kawo, in an kawo yanzu kai bata musulunta ba, da haka dukiyarta ba wani abu dan an kawo. Wasu suka ce wannan ne hikimar da ta sa ya ce aje a kawo masa wannan ma'ana gado nata. Wasu kuma suka faɗi koma bayan wannan, suka ce kurin ya ce aje a kawo gadon ne dan ma'ana kada ya zamana gado ne na babba na mulki wanda take ji da shi, take nuna kasaita da shi, ko kada ta zo da shi ko na makamancin wannan. Da haka ya ce aje a zo da shi dan kada ta zo da shi ta sanya a fada ya zama ga nashi karaka gatata. Da haka ya ce aje a zo da shi. Wannan ma dai magana ce da wasu suke faɗa. Almuhim Annabi Suleiman ya ce aje a zo mata da shi, aje a zo da wannan gadan al'arshi nata qabla an ya'tuni muslimin, tun gabanin su zo mun suna musulmi. Qala ifritun min al-jinni, sai wani ifritu, Hausa ma ifrita ake cewa, wani ifritu daga cikin aljanu ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, ne zan zo maka da shi gabanin ka tashi daga nan gurin da kake. Galibi zaman fada ana yi zuwa rana ta daga sai a tashi, zuwa azhar, zuwa bayan azhar sai a tashi. To gabanin ka tashi zan zo maka. Dan me? Wa inni alaihi laqawiyyun amin, ne dangane da shi mai ƙarfi ne kuma amintacce ne. Qala allazi indahu ilmun min alkitab, sai wani a wajen wani bawan Allah na ƙwarai, ba aljani ba, wanda yana da ilimi na littafi, ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu, ne zan zo maka da shi gabanin ka kifta idanka. Falamma ra'ahu mustaqirran inda, yayin da Annabi Suleiman ya ga gadan gashi nan tabbata a gurin shi, qala hadha min fadli rabbi, shi wannan daga falalar Ubangiji na ne, liyabluwani, dan ya jarrabe ni, a ashkuru am akfur, zan gode ne ko zan butulce.
Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi. Duk wanda ya gode to yayi wa kansa godiya ne, dan za a ƙara masa ne. Wa man kafara, wanda ya ba da baya, fa inna rabbi ghaniyyun karim. Ubangiji na mawadaci ne mai girma. Sharhin waɗannan ayoyi sai in Allah ya kai mu gobe. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda yake na kuskure Allah ya bi mana ya ba mu ikon gyarawa. Allah madaukakin sarki ka karɓa abinda muke gabatarwa, ka yabe mana kurakuranmu, ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Ka sa mu gama wannan azumi lafiya, ka kuma raya mu ka maimaita mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.